Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunci na mimun mushaddada da nunun mushaddada, inda na yi bayanin cewa dukkaninsu suna da hukunci ɗaya, shine a yi musu gunna a wurin wucewa da wurin tsayawa, kuma muka ba da misalai. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga darasi na gaba wanda shine ahkamul mimis sakina, ma'ana hukunce-hukuncen mimun ɗaurarra. To, ita ma mimun sakina kamar nunu sakina da mun kai karatu a kanta a baya, inda muka ce tana da alamomi guda biyu. Na farko akwai inda za a gane ta da sukuninta a fili, na biyu kuma akwai inda ba ta da sukuni. Hakanan ita ma mimun sakina tana da waɗannan alamomin guda biyu. Na farko akwai inda za a gane ta da sukun a fili, na biyu kuma akwai inda za a gane ta ba ta da sukuni. Ya danganta ga inda ta zo ko kuma yanayin da ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ahkamul mimi sakina, ma'ana hukunce-hukuncen mimu sakina. Lil mimi sakinati thalatha halatin, ma'ana mimu sakina tana da halaye ko kuma hukunce-hukunce guda uku. Na farko idghamun, akwai idgami, wa ikhfa'un, na biyu akwai ikhfa'i, wa izharun, na uku akwai izhari. Za mu ɗauki hukunci na farko sai mu yi bayanin shi kuma mu ba da misalan shi. Idghamul mimi sakina, ma'ana idgami na mimu sakina. Tudghamu fi mithliha bi gunnatin, ma'ana ana shigar da ita a cikin irinta bi gunnatin tare da yin gunna, ma'ana idgami na mimu sakina ana yi mai gunna. Idza wujida ba'daha mimun, idan aka samu mimun ta zo bayanta, ma'ana ka samu mimu sakina sannan kuma sai mimun mutaharrika ta zo. Don kun ga idan aka samu sakin bisakin, ma'ana ɗaurarre da ɗaurarre ba za su tashi ba su ba da ma'ana. Amma idan aka samu sakin bi mutaharrikin, wannan kam za su ba da ma'ana. Wa yusamma idghamu mutamathilaini saghiran, shi wannan idgami na mimu sakina a sa ta cikin mimun mutaharrika ana ce mai idgamu mutamathilaini, ma'ana idgamin haruffa biyu iri ɗaya, tunda kun ga wagga mimu sakina ce, wagga mimun mutaharrika, ma'ana dukan su dai mimun na iri ɗaya, ana ce mai idgamu mutamathilaini saghiran, ma'ana ƙarami, saboda an sa ɗaurarre cikin mai wasali. So nan zuwa gaba insha Allah in mun kai za mu ga idgamu kabir, tunda a idgamu mutamathilaini kabir, tunda an ce akwai sagir, therefore akwai kabir, zuwa gaba za mu gani insha Allah. Al'amthilatu, misalai. Lakum, nan idan mun duba nan wannan jaɗin mun samu mim as-sakina, next to shi mun samu mimun mutaharrika, sai mu karanta lakum mathala tare da yin gunna. Sai misali na gaba, walakum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu mim mutaharrika, sai mu karanta walakum ma fil ard. Sai misali na gaba, walakum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu mim mutaharrika, sai mu karanta walakum ma kasabtum. Sai misali na gaba, walahum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu mim mutaharrika, sai mu karanta walahum ma yadda'un. Wannan shine a taƙaice da sauran dai misalai. Abinda nika so a fahimta anan shine mimu sakina tana da alama guda biyu. Za a gane ta wani wuri tana da sukuni, wani wuri kuma ba ta da sukuni. Sannan kuma tana da hukunce-hukunce ko halaye guda uku. Tana da idgami, tana da ikhfa'i, tana da izhari. Wannan kenan insha Allah, nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.